Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Shirin da muke kawo muku rahotanni daban-daban daga faɗin ƙasar nan waɗanda kuma suka shafi rayuwar bil'adama kai tsaye. A rahoton namu na wannan mako za mu soma da jihar Zamfara, inda gwamnatin jihar Zamfara ta jajanta waɗanda matsalar hare-haren 'yan bindiga ya shafa a ƙauyukan Gobirawa, Gora, Rini, Maɗaci, Ɗankule da ke ƙananan hukumomin Maradun da Bakura, wanda ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane da basu ji ba basu gani ba a ranar Talatar da ta gabata. Haka kuma gwamnatin jihar ta jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, kuma tana ɗaukar matakan ganin an kamo waɗanda suka aikata wannan ta'addanci kuma an hukunta su. Gwamnatin ta ƙaddamar da wani kwamiti mai ƙarfi da ya ƙunshi kakakin majalisar jihar Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya domin ziyartar yankunan da ta'addancin ya shafa da nufin jajantawa jama'ar. Ga rahoton Bello Muhammad Dosara.
Tawagar ta ƙunshi kakakin majalisa Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya, sakataren gwamnatin jiha Alhaji Bala Bello Maru da kwamishinan yaɗa labarai, harkar tsaro, ƙananan hukumomi da na 'yan sanda, haɗi da babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi. Yayin da yake magana da yawun gwamnan jihar, kakakin majalisar ya ce gwamnati ta damu ƙwarai kuma tana aiki tuƙuru tare da jami'an tsaro da nufin shawo kan matsalar tsaro a jihar. Haka kuma gwamnati ta kafa wani kwamiti a ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatar agaji da nufin tantance asarar da aka yi na ƙoƙarin ganin an shawo kan matsalar tsaro cikin gaggawa. Haka kuma gwamnati ta umarci jami'an tsaro da su ƙara mai da hankali da sa ido a kan yankunan domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A wata mai kama da haka, Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya gana da babban hafsan sojan ƙasa Laftanar Attahiru Ibrahim a kan hare-hare na baya-bayan nan a jihar Zamfara domin neman matakin da ya dace na taƙaita ayyukan 'yan bindiga a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Muhammad Dosara, labaran SVTV.
Duk a cikin jihar Zamfara, an yi gargaɗi ga shugabannin kwamitin raba kayan abinci a ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara akan su tabbatar da adalci wurin raba kayan ga al'umma domin samun sauƙin gudanar da ibadar azumin watan Ramadan. Ga rahoton Nazifi Abubakar Zaki.
Gargaɗin ya fito ne daga bakin shugaban kwamitin rabon kayayyakin abinci, wanda kuma shine kakakin majalisar jihar Zamfara, wato Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya, yayin da yake ƙaddamar da tallafin rabon kayan abincin ga ƙananan hukumomi 14 a jihar.
Muna magana ne don ga abincin gabanmu, ba muna magana ba ne don mu yi samfurin na tirela guda biyu ko tirela guda uku ko tirela guda 10. Sai da aka tanadi wannan abinci na runwa 2,516, billahi la ilaha illa huwa, shi ya samu ka zo muka zauna nan muka faɗa muku, kuma kun ji saƙon.
Kakakin majalisar ya ce kowace ƙaramar hukuma za ta amfana da buhun shinkafa, masara, gero da sukari, inda kowace mazaɓa za ta amfana da buhu 14.
Kuma kun ji shugabannin da aka damƙa ba abinci. Billahi la ilaha illa huwa, duk wani kwamiti wanda bai isar da sako ne ba ga al'umma kamar yadda gwamnati ta ɗauke nashi nauyi, za a yi dealing da shi, za a hukunta shi. Don haka ku ba da haɗin kai, duk wanda aka kama da almandahana da rashin kyautatawa da siyasantar da al'amarin gwamnatin Zamfara, billahi la ilaha illa huwa, wa azumi muke yi, ba za a sassauta ne ba, in ji mai daraja gwamnati. Wannan sako babu sassabci, sassabcin al'ummar Zamfara, sassabcin gwamnati Matawalle, tausaya ma Zamfara, tausaya wa gwamnati Matawalle.
Ya jaddada shirin kwamitin na jigilar kayayyakin abincin zuwa ga kowace ƙaramar hukumar mulki da ke jihar Zamfara, wanda suka haɗa da Gusau, Bungudu, Maru, Anka, Maradun da Talatan Mafara da kuma Gumi. Sauran sun haɗa da Shinkafi, Ƙauran Namoda, Bukkuyum, Zurmi, Birnin Magaji da Tsafe da kuma Bakura. Ƙarshen rahoton kenan, Nazifi Abubakar Zaki, SVTV, Gusau.
A ranar Juma'a 23 ga watan Afrilu na shekarar 2021 ita ce ranar littafi ta duniya, wanda kuma aka fi sani da duniyar littafi da ranar mallaka. Ita ce ranar taron shekara-shekara da ƙungiyar ilimi, kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya domin bunƙasa karatu, buga da kuma haƙƙin mallaka. Wakilin SVTV a jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, ya gabatar da samfuran ra'ayin mutane a ranar da yadda za a bunƙasa al'adun karatu a cikin al'umma. Ga rahotonsa.
Ranar Littafi ta Duniya, ko ranar da aka keɓe don bikin tunawa da Ranar Littafi ta Duniya, rana ce da Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Mai kula da ilimi, kimiyya da ma al'adu da aka fi sani da suna UNESCO a turance ta ware don ƙarfafa karatu da ma buga littattafai. An fara bikin ne a ranar 23 ga watan Afrilun shekarar 1995, inda kuma aka ci gaba da gudanar da bikin a kowace shekara. Abin tambaya a nan, ko mutanenmu musamman a arewacin ƙasar nan suna sane da wannan rana, kuma kowace hanya za a bi wajen ƙarfafa karatu a cikin al'ummarmu? Wasu ɗalibai, marubuta da ma masana ilimin kula da ɗakunan karatu sun amsa tambayoyin kamar haka.
Idan muka ɗauki karatu a yadda za mu inganta shi shine sai mun faro shi daga ƙasa. Idan yara suka fara karatu sosai, suna shiga library suna koyo, to za su zama cewa sun samu wannan abin gan na koyon karatu a gida ko kuma a makarantu. Ya za a mu inganta wannan shine sai mun gyara library ɗin da muke da su a primary school da secondary school. Ya za mu gyara shine mu samu musu kayayyakin aiki da malamai da kuma waɗanda za su tsare shi, wanda za su nuna ma yaran cewa ga amfanin library, ga yadda ake amfani da littattafan library, ga kuma yadda library yake taimaka maka karatunka, ga yadda za ka ci gajiyar abin ga. Haka kuma muna da library na cikin gari wanda muke cewa public library. Mafi ɓangare da ya fi muhimmanci a wannan wuri shine ɓangaren yara. Wannan ɓangaren an lalata shi, ba a kula da shi, ba a abin da shi. To ya kamata a ce an gyara shi, an yi komai yadda yaro in ya zo zai samu littattafai irin nashi, zai yi karatu, zai samu abu. To idan aka samu wa'annan, za a ga cewa an samu.
A gaskiya kan abu ne mai amfani, saboda kaga shi karatu da neman ilimi dai yana da amfani sosai, saboda kaga ilimi abu ne dai mai mahimmanci.
Eh, na sani kuma ina murnar bikin ranar saboda rana ce mai amfani ga rayuwar al'umma. Maybe kasancewa ta na karanci a ɓangaren jarida, kaga wannan yana tahiya ne da karatu, shi yasa ni dai na san wannan rana. Idan ka je yanzu ka tahi nan ka yi vox pop, ka tambayi mutum 20, ina tabbatar maka da ƙyar ka samu uku wanda za su ce sun san da wannan ranar. Maganan gaskiya, an samu naƙasu, an samu ragi ƙwarai wurin karatu, musamman ɓangaren matasa. Idan yanzu ka je ɗakin karatu nan Katsina, abin da ake kira library, za ka samu dattijai ne suke zuwa, kuma su kansu za ka ga mafi yawanci zuwa suke su karanta jarida. Kahin ka ga wani ya ya ɗauki littafin tarihi misali ya karanta, sai an sha daga, kuma da ƙyar ka samu ɗan shekara 30 zuwa ƙasa yana zuwa wannan wurin. To akwai wani sashe na makarantu secondary da ake kira guidance and counseling, wanda a da a can secondary da yana da matuƙar amfani. A nan ne ake koyar da ɗalibai muhimmancin abubuwa da dama, tsafta, karance-karance da sauransu. So ina ganin gaskiya kai kanka ka san wayoyi da kwamfutoci sun taimaka ƙwarai, saboda yanzu ma in mutum yana gida, maimakon ya ɗauki wani littafi ya karanta, sai ya dinga buɗe wayar shi. Duka dai wayannan chatting da ku ba laihi ba ne, to amma su ne suka ƙara sa matasanmu musamman hankalinsu ya ɗauku da kallace.
Karatu na da muhimmanci ga ɗan adam, saboda ai abin da ma aka ce maza sallallahu alaihi wasallam shine ikira, karanta. Sai ce me zai karanta? To kaga an nuna maka alamar cewa in ka karanta ɗin za ka sami ilimi.
Shi dai bikin na tunawa da wannan rana ya samo asali ne daga lokacin da wani marubuci ɗan ƙasar Sifaniya, Vicente Clavel, ya yi bikin tunawa da wani marubuci Miguel de Cervantes, abin da ya zaburar da ita wannan hukuma ta UNESCO, inda ta fara gudanar da wannan biki a shekarar 1995, kuma ta yanke cewa a ware ranar ta 23 ga watan na Afrilu, musamman kasancewar ranar ta yi daidai da na ranar da wasu shahararrun marubuta irin su Miguel de Cervantes da ma William Shakespeare da ma sauran gwarzayen marubuta suka mutu, kuma don a riƙa amfani da ranar wajen ƙarfafa gwiwar makaranta, marubuta da ma masu ɗab'in littafi a faɗin duniya. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi a labaran SVTV.
Za mu je jihar Yola, inda al'umma na ci gaba da kokawa dangane da yadda kayan abinci da masarufi ke yin tashin gauron zabo, musamman a wannan wata mai alfarma, watan azumin Ramadana. Wakilinmu a jihar, Ado Yaro Gashuwa, ya zagaya kasuwanni, ga kuma abin da ya haɗa mana.
Har yanzu daidaiton farashi a harkar kayayyakin masarufi ya gagara samuwa. Al'umma na ci gaba da kokawa dangane da yadda suke ganin cewa kayan buɗe baki na neman ya gagari kundila a irin wannan lokaci. A daidai lokacin ne kuma su ko masu sayarwan suke cewa lallai matsalar samun kayayyakin ne yayi karanci a wurin su, shi yasa ma suna samun shi da tsada. Don haka kuma dole al'umma su yi haƙuri su saye shi a yadda ya zo, domin su ma ba haka suka so ba. Wani ɗan kasuwar gwari kana mai sana'ar sai da dankalin Turawa ya shaida irin hali na tsadan kayayyaki da suke fuskanta a wannan lokacin. Haka nan wani ɗan uwan nasa shi ma ya yi batu makamancin nasa.
Gaskiya bana ma an samu sauƙin na farashi. Domin mafi yawanci in ka zo, in da kana zuwa ka siya, in za ka je ka siya kamar buhun naira 8,000 8,000, to in azumi ya kawo kai wani lokaci sakamakon masu siya ɗin, in da ana buga buhu 100, to za a dawo buga buhu 300 ko sama da haka. To haka Allah dole ya kasance ma abun ya ƙara kuɗi. Eh, kayayyakin ma wani lokacin kan iya yiwuwa suna ɗan ƙaranci a kasuwa ɗin. To amma kuma in muka duba bisa la'akari ga kaga da ana buga 100, aka dawo buga 300 ko sama da haka. Haka Allah ce an da ninka kenan ko sama da haka, an ninka biyu ko sama da haka. To haka Allah dole ne ya kasance ko da a ce akwai shi ɗin, dole ne ya ƙara farashi.
So dai a yanzu dai kamar yadda ka sani shine ana cikin ƙarancin kaya, ba lokacinsa ba ne. Sannan kuma yanzu lokacin buƙatansu ya ƙaru ya ninku. Ka gani a da yadda kake zuwa ka je ka samu kaya a tare, kana zuwa za ka ita yin farko ma za a sayar maka. Amma za ka samu kaɗan ne, ka masayansa sun fi kayan yawa.
Daga bisani kuwa wani dilan dankalin Turawan wanda ke kawo shi daga can jihar Filato zuwa nan jihar Adamawa ya ce lallai ba makawa tsadar kayayyakin ya taso ne saboda rashin wasu wurare da aka saba samun kayayyakin aka daina samu a wurinsu sakamakon nasu bai nuna ba. Don haka ne ma 'yan kasuwa suke fama da irin wannan tsada. Da ya kamata al'umma su gane irin wannan gaba da ake ciki shi ya kawo tsadan kayayyakin na gwari kamar yadda ake gani a yanzu haka.
Abin da ya kawo tashin wannan abu, wato a can inda ake noman abu, daman asali yanzu lokacin yankewan shi ne, saboda na rani ya ƙare, na damuna bai zo ba. Sannan bana kuma asalin dankali ɗin ma ya yi wani ciwo haka, inda za ka kula yanzu za ka ga akwai inda za ka ga yana da tsutsa yana da tsutsa haka. Sai ya zamana kuma yanzu lokacin da ake son shi ne, su ma kuma a can sun gane suna ɓoye shi sai wannan lokacin su sayar. Sannan kuma bana ya yi cuta. Sai ya zamana ko ina wajen da ake samun wannan abun a yanzu waje ɗaya ne kawai, a Jos ne kawai. Na Mubi bai zo ba, Gembu na Gembu babu, sannan akwai a Zaria, su ma na Zaria babu, ya zama iya Jos ne kawai. Sannan kuma duk Najeriya iya wajen kawai ake zuwa sayan wannan abun. Don haka ya sa yanzu jiya na dawo daga sayan wannan abu. Wallahi a ƙasa wannan buhu, wallahi wallahi ba ka bi na bashi yana sauka nan ya kai 22,000 da wani abu.
A duka Jos ɗin ma.
Wallahi.
Ita ma wata wadda ta zo siya ta kushe da irin wannan tsada da ake fuskanta a irin wannan lokaci. A kowace shekara idan aka zo irin wannan gaba ana fuskantar irin wannan matsala. Allah kaɗai ya san gaskiyar lamarin nasu.
Da haka akan komai ya ƙaru ba, saboda kafin azumi ya zo komai yana da sauƙi, amma yanzu da azumi ya zo komai ya canja. Waƴansu ma ba lallai ne su samu su ci abin da ransu yake so. Gaskiya bai samu karɓuwa ba saboda komai ya ƙara hawa. A kankana ma ana siyan shi ₦100, amma yanzu ƙwallo ma sai ka ji 500, 1,000. To ina kanta? Abin da ake siya ₦100 talaka zai samu ya sha, mai kuɗi zai samu ya sha, amma yanzu sai kaɗai sai dai mai kuɗi. To ina kanta? Shikenan talakawa an bar mu kawai a baya.
Babban abin tambaya dai shine ko a wane lokaci ne a iya samun sauƙin kayayyakin nan da ake ta magana a kansu. Lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Umar Dubeli daga nan Yola.
An ja hankalin malaman da ke gudanar da karantarwa a birane da karkara a cikin wannan wata na Ramadana da su riƙa yin kira ga gundarin addinin Musulunci da su taimaki masu ƙaramin ƙarfi ba tare da nuna wani bambanci ba. Shugaban ƙungiyar jin ƙai ta New Sa'id, Professor Muhammad Babangida, shi ne ya buƙaci hakan a yayin wani taron bita da zauren haɗakar malamai ta ƙasa ta shirya malamai masu da'awa. Wakilinmu Musbahu Shehu Bala ce ɗiyar 'yan gurasa ya halarci taron, ga kuma abin da ya haɗa mana.
Farfesa Muhammad Salisu Babangida ya bayyana cewa sun shirya taron bitan ne ga malamai 150 waɗanda suke gudanar da da'awa a ƙauyuka da karkara ta hanyar da za a samu nasarorin da ake buƙata.
Saboda haka aka shirya musu wannan bita domin malamai su ƙara nusar da su akan irin nauyin aikinsu da dabarun gudanar da wannan aiki ta yadda za a samu nasara. Abin da muke ba su, muke sanar da su, muke kuma ƙarfafa musu a wannan lokaci shine cewa idan sun je kiransu, kira ne wanda yake zuwa ga musulunci, zuwa ga kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin bauta. Kira ne wanda yake na haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi. Kuma inda suka samu wato rashin fahimta na al'amura, za su yi ƙoƙari su daidaita su domin wato musulunci ya samu ci gaba a cikin wannan al'umma. Sannan kuma baƙin aƙidu waɗanda ba a san su ba a cikin wannan al'umma, to za su nusar da jama'a, su yi musu bayani domin su ƙara tabbatar da su akan dai abin da muka kasance a kai a wannan ƙasa tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo da ma kafin shi.
A nasa jawabin, babban jami'in gudanar da aikace-aikace na ƙungiyar, Farfesa Sa'id Ahmad Dukawa, bayyana ire-iren ayyukan da ƙungiyar ta mai da hankali a kansu ya yi.
Asalin kafa zauren haɗin kan malamai shine a tattara kawunan wato malamai ɗin na aƙidu daban-daban da kuma na gari da na jami'a domin rage matsaloli da suke cikin al'umma. Kuma ɗaya daga cikin babban matsala ita ce gurɓatacciyar koyarwa. To tun shekara 2012 da aka kafa zauren yake iya ƙoƙarinsa wajen inganta koyarwa. To a wannan watan na Ramadan, ƙungiyoyi da yawa suna fita ƙauyuka yin wa'azuzzuka, kuma mun yi imanin mutane suna ƙishirwar wato su ji wato kyakkyawar koyarwa ta musulunci. Kuma a lokacin da ake da ruɗu, yanda waɗansu suka kutso kai suke son su ɓata koyarwar, to ya zamana kai kuma ka inganta ta.
Dr. Dukawa ya kuma zayyana irin hanyoyin da suke bi wajen samar da tallafin jin ƙai domin rarrabawa ga mabukata.
Sai kuma ƙungiya muka samar ta Nusa'id a ƙarƙashin zauren haɗin kan malamai, wanda aka yi mata rijista, aka buɗe mata account, ake faɗakar da mawadata su ba da taimako. Kuma ya zamana har ma masu rauni ɗin, za ka ga mutum yana da sutura uku, in ya ji faɗakarwa akan halin da 'yan gudun hijira suke ciki, ya ɗau guda ɗaya ya bayar. Za ka ga mutum naira 1,000nsa kenan, amma in ya ji faɗakarwa akan halin da 'yan gudun hijiran nan suke ciki, ya ɗau naira 1,000 nan ya bayar. To manya da ƙanana duk suna ba da gudunmawa, sai a tattara, sai a yi takanas ta Kano, a je inda sansanin 'yan gudun hijira yake, a kai musu tallafi.
Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Shehu Bala ce ɗayan gurasa a labaran SVTV.
Sai kuma a jihar Yobe, inda wasu mata iyayen marayu a jihar Yobe sun samu tallafi domin samun neman abin yi da za su riƙe 'ya'yansu, wanda kwamitin Al-Istiqama da ke Damaturu ta ba su ƙarƙashin jagorancin Dr. Tukur Damaturu. Wakilinmu a jihar Ado Yaro Gashuwa ya haɗa mana wannan rahoton.
A cewar Dr. Tukur, shugaban kwamitin Istiƙama, wacce suke tallafawa iyaye mata marayu da ɗan abin da za su ƙara jari domin su rinka riƙe marayun nasu, ya ce sun taimaka ne ganin yadda za su ƙara kulawa da marayu.
Sakon shine gaskiya, bawan Allah da ya ji irin wannan tallafi da aka bayar satin da ya wuce, ya ji a rediyo, sai ya sha'awan shi ma ce ya ƙara ba su irin waɗannan matan tallafi. Kaga niyyarsa shine ya taimaka masu wurin dogaro da kai, wanda niyya ce mai kyau. To sako a gare su shine su ma su duba su ga yadda bawan Allah nan bai san su ba, ba su san shi ba, yan uwantaka ne da kuma tausayi ya sa ya ba da kuɗinsa 200,000 saboda nauyin da ke ƙarƙashin su na marayu. To su riƙe wannan abu mai kyau.
Su juya shi yadda ya kamata, su bi a hankali, domin fatan mu Allah Ta'ala ya sa su ma sun samu wani abu wanda dai ba sai kullum sun kiran shine da iyayen marayu da duk wasu gajiyayyu. Ana buƙatan duk wani mai hannu da shuni, mai kaɗan ma, shi ma kar ya kasa ba da kaɗan, don wannan ta haka ne albarka ke saukowa a ƙasa, rahmar Allah take saukowa, Allah ke kawo mana tsaro da zaman lafiya albarkacin yaye wa mutane damuwarsu.
Su ma wasu iyayen marayu mata da suka samu wannan tallafin kuɗaɗe domin su ƙara jari, ga yadda suke cewa.
Ina nan kayan hanyar Nuru Salam.
Kamar su wace irin sana'a kike?
Ina awara, doya, alale, ina kaiwa makarantar firamare da ke cikin Lokas. Ina saidawa, ina juyawa, ina ciyar da yarana. To da ya zama yanzu bani da jari ne. Allah kuma ya taimaka mana cikin ikon Allah, gashi kun taimaka mana mun sami da za mu tallafa wa marayunmu, mu yi sana'a, mu juya, mu ba wa marayunmu su ci, ko mu samu ci gaba cikin ikon Allah.
10,000.
To kamar marayu nawa kike da su?
Ito marayu suna kamar su kai su bakwai. To kuma wasu Allah ya musu rasuwa da bayan ubansu ya musu. Kuma sauran na gabana maza guda uku sai aka kai su makaranta.
Kamar wanne sana'a kike?
Ƙarago nake da mai.
To yanzu wannan kuɗin kamar ya zaki da su?
Mai zan yi.
Zaki ƙara ki?
In ke yin sana'a kuma ina cin abinci.
Ya kika ji da aka baki wannan?
Gwanin daɗi.
Tallafin.
Sai na ji kamar an sa na aljanna.
Yana Jikawo.
To gashi kin an samu tallafi. Tallafin nawa kika samu?
Tallafin 10,000.
Kamar marayu nawa kike da su?
Marayun guda ɗaya ne, amma rashin ƙarfi ne, ba ƙarfin miji.
To wani godiya zaki wannan kwamiti da suka tallafa muku?
Gaskiya mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya buɗa musu kofan samu na duniya da na lahira dukkanmu.
Kamar me?
Daga ƙarshe, Dr. Usman Manzo na Jami'ar Jihar Yobe na ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin ganin an tallafa wa mata iyaye waɗanda suke da marayu. Ga yadda yake cewa.
Ita wannan gidauniya ta Al-Istiqama gidauniya ce wacce take ƙoƙari wajen rage raɗaɗi ma al'umma. Ana kan nemo tallafi a gun masu hali domin a isar da shi ga marasa ƙarfi mabukata.
Mun taru ne a nan domin bayar da tallafi da wani bawan Allah ya ba wa wannan gidauniya da take taimakawa marayu da masu ƙananan ƙarfi. Wani bawan Allah ya ba da kuɗi sadaka domin a taimakawa uwaye mata masu marayu waɗanda suke da sana'a, a ƙarfafa musu jarinsu.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe.
Duk a cikin jihar Yobe, an ja hankulan matasan ƙasar nan da su yi amfani da wannan watan mai albarka na Ramadan wajen yin ayyukan ibada da kuma komawa ga mahalicci domin neman tsira gobe kiyama. Alhaji Musa Gambo Tela, babban mai baiwa gwamnan jihar shawara a kan harkokin matasa da wasanni na jihar Yobe ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. An buƙaci 'yan Najeriya da su zamo masu kishin ƙasa da zummar gina ƙasa da ƙoƙarin kawo ci gaba a cikin al'umma. Shugaban ƙungiyar masu ƙoƙarin gina ƙasa, Dr. Aminu Mato Jitan Dutse ne ya bayyana hakan a wata ziyara da suka kai wa wasu shugabannin addini a Nguru da ke jihar Yobe. Wakilinmu a jihar Ado Yaro Gashuwa na da ci gaban labarin.
Dr. Aminu Jitan Dutse ya ce matuƙar ana so a samu ci gaba da gina ƙasa, babu shakka sai an haɗa kai an fahimci juna tsakanin addinai guda biyu.
Faɗakar da matasa muke ce musu lokaci yayi da kowanne ya kamata ya fito ya farka daga bacci, ya ga cewar wacce gudunmawa zai iya bayarwa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Saboda gyaran Najeriya ba gyaran mutum ɗaya ba ne, ba aikin mutum ɗaya ba ne. Gyaran Najeriya a matsayin ƙasa ta zama ƙasa mai daraja, ƙasar ma da idan son samu ne tafi United States of America, to tafi Dubai.
A nasa ɓangaren, wani malamin addinin Musulunci a nan jihar Yobe ya yi ƙarin haske.
To mu gaba ɗayan mu da ƙabilun da 'yan addinin, abin da ya haɗa mu ɗin ya fi abin da ya ware mu yawa. Ma'ana muna cikin ƙasa ɗaya ta tara mu. An na yi jinya, asibiti zani. Ban san ƙabilan da zan tarar ba, ban san mai addinin zan tarar ba. Kaga asibiti ya haɗa. Duk kuma na tashi in kudu zan je, ban san wanda zan tarar ba. Su ma na kudun nan za su yi. To irin wayannan abubuwan suna da yawa, abin da ya haɗa mu ɗin ya fi abin da ya ware mu yawa. Yanzu yau da safe na ji a rediyo akwai wani kiristan da ya yi masallaci a Yola. Ya yi wa musulmi masallaci. Ya zai zo ya yi coci kuma ga musulmi ba su da masallaci? Ai ya kamata yi. Ai kaga wannan ya yi daɗi ai. To ina fatan wannan abin Allah ya tabbatar da shi da ƙabilun
Bambancin addini duk mu haɗu dai mu zauna ƙasa.
A nasa ɓangaren, wani limamin Kirista a garin Nguru ga yadda yake cewa.
Allah subhanahu wataala inda ya so dukkan halittar duniya su zama harshe ɗaya, Allah zai yi. Ya mai da mu musulunci yake so ya ce dukkan musulmai ne. Mun fi ƙarfin Allah ne? Mun fi ƙarfin shi ba. Amma sai ya ganka kai musulmin, ya ganka kai Krista. Yawa ko wanda ma ya ce shi, excuse me, ya ce ba Allah ma, kuma yana rayuwa, kuma Allah na biya masa buƙata 100%. Kai da kake ibada ma baka samun jin daɗin sa, sai ka tambayi Allah. To amma Allah ya bar mu kowa, ya mana daurin talala ne. Wani ibadanka tsakaninka da Allah ne. Ko da yanzu misali ma ga kuna watan Ramadan ne, to ladan Ramadan ma Allah ne da kai yake ba mu wanda yayi, ba wani zai tura wani mala'ika ba ne.
Daga ƙarshe, Dr. Aminu Mato Jitandu ya ce babu shakka shugabannin addinai akwai rawar da za su taka gagaruma wurin sabanta ƙasa da ci gaban al'umma na ganin an samu walwala da jin daɗi a wannan ƙasa.
Kuma sannan a matsayinsu na shugabannin addinai, muna neman goyon bayansu ta wajen addu'a, saboda mun yi imani da cewar suna kusa da su ne mutanen da suke kusa da Allah, saboda kullum suna cikin addu'a, suna cikin bautar Allah. So ba laifi ba ne idan muka ce muna neman goyon bayansu ta wajen addu'a. Shine muka je gurinsu don mu nemi tabaraki, mu nemi su mana addu'a, su sa mana albarka a matsayinsu na iyaye.
Mai rahoto, Ado Yaro Gashuwa.
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, ya ja hankulan al'ummar ƙasar nan da su ci gaba da yi wa shugabanni addu'a akan jagorancin da suke yi, tare da fatan Allah ya dafa musu. Alhaji Ahmad Lawan ya bayyana hakan ne wajen taron neman gudunmawar ginin masallacin Juma'a na Mai Martaba Sarkin Potiskum, Alhaji Umaru Bubaram, da ya gudana a garin Potiskum cikin jihar Yobe. Wakilinmu a jihar, Ado Yaro Gashuwa, ya halarci taron, ga kuma abin da ya kalato mana.
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ibrahim Ahmed Lawan, ya ce babu shakka shugabanni suna buƙatar a yi musu addu'a. Kana ya ja hankalin al'ummomi da su ci gaba da tallafawa al'ummomi, musamman ma wurin gina wuraren ibadu a wannan ƙasa.
Har kullum shugabanni suna buƙatar addu'a, musamman daga mabiya. Duk wanda Allah ya ɗora masa shugabanci, babban al'amari ne a kansa.
A nasa ɓangaren, mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya ce babu shakka duk wanda ya ba da kuɗi aka gina masallaci, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna.
Domin Allah shine mai ba da lada. Kuma duk wanda ya ba da gudunmawa wajen gina ɗakin Allah, Allah ya alkawari zai gina masa gida a aljanna. Haka ba lalle na kuɗi ba ne. Ko da misali ƙarfinka za ka bayar ana aikin nan, ka zo ka ba da gudunmawa ka na ƙarfi, daidai yake da wanda zai ɗauki dukiya ya bayar.
Da yake wakiltar Sarkin Musulmin Najeriya, Alhaji Rilwanu Suleiman Adamu, Sarkin Bauchi, ga yadda yake cewa.
Saboda aikin alheri, aikin ibada. Kuma za ta yi godiya na musamman.
Mai Martaba Sarkin Potiskum, Alhaji Umaru Bubaram Ibn Wuri wa Baiwa, ya yi godiya ga Allah, kane gode ɗimbin al'umma da suka halarci wannan wuri, masu kuɗi da shugabanni da sarakuna iyayen ƙasa. Ya yi fatan Allah Ta'ala ya sa a mizani, kuma Allah ya da kowa gidansa lafiya.
Wannan maganar masallaci wanda jama'a suka damu da sha'anin a gina wannan masallaci wurin ibada a ƙofar fada, Allah cikin ikonsa ya ba ma mai girma gwamnan Yobe, Mai Mala Buni Ciroman Gujba, daman ya ba da izinin a tara jama'a su zo su ƙaddamar da gidauniyan tara kuɗin wannan masallaci. Shugaban majalisar jihar Yobe da wakilan majalisa da kwamishinoni na jihar Yobe da sauran Jama'a masu arziki wanda suka zo su ba da gudunmawansu, ko da yake a wannan lokaci da aka zo na azumi, wannan bai hana mutane su zo su taimakawa wannan gidauniya na ginin masallacin Juma'a a ƙofar fadar Potiskum ba. To muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa daga Damaturu, jihar Yobe.
Masu mu, da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na rahotanni daga jihohinmu. A madadin jagorar shirin Samira Ibrahim, ni Rahama Ibrahim Dosara da na shirya na kuma gabatar, nake cewa da ku mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.